Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci mazauna birnin Abuja su fito domin kaɗa ƙuri'a a cikin tsari da bin dokar hukumar zaɓe. A cikin wata sanarwa da fadarsa ta fitar a ranar Juma'a, shugaban ya buƙaci masu kaɗa ƙuri'a da su kaucewa tayar da fitina. A wani labarin kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC tana gudanar da zaɓukan cike gurbi a jihar Kano da Rivers da kuma zaɓen ƙananan hukumomi a birnin tarayya Abuja. A jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, ana gudanar da zaɓukan 'yan majalisun dokokin jihar na ƙananan hukumomin Kano Municipal da kuma ƙaramar hukumar Ungogo. A wani labarin kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC bata shigar da jam'iyyun adawa na NNPP da ADC da kuma jam'iyyar PDP ba a cikin zaɓukan cike gurbi na jihar Kano. Jam'iyyar NNPP, wadda a baya-bayan nan ta rasa gwamna da ya koma jam'iyyar APC, ta zargi INEC da hana 'ya'yanta shiga zaɓukan saboda zargin rashin cancanta. Sai dai a cikin wani jawabi da yawa manema labarai, kwamishinan zaɓe na jihar Abdul Zango ya ce hukumar ta baiwa kowace jam'iyya daman shiga a dama da ita. Labaran Ramadana ke daga wannan tasha ta Hausa News Today.